Bismillahirrahmanirrahim. Karuwa ce. Babi na huɗu. Ba ko sallama ta shiga ɗakin ta sha gabansa idonta tab da hawaye. Ta fara magana cikin rawar murya. Wallahi ya Yazid, ka ji tsoron Allah. Duk abin da kake yi yana kallon ka. Kar ka manta ni matarka ce, ko ma yaya ne ai za ka daraja ni. Amma yau yinin ka guda baka gida, ka tafi can gun matan banza. Gigitaccen marin da ya watsa mata ne ya sa ta gagara ƙarasa maganar. Ta fashe da wani irin kuka. Ke har kin isa? Ni za ki sa a gaba kina faɗa min maganar da kika ga dama? Wato ma ni ne mutumin banza? Mai bin matan banza ko? Wani murmushin rainin hankali ya saki. Lallai kam dama har karuwai ma sun san abin da yake da kyau da wanda baya da shi. Kallon shi ta cikin ɓacin rai. Kar ka ƙara kirana da kalmar karuwa, domin ni ba karuwa ba ce. In kuma baka yadda ba ka gwada ka gani. Za ka san ina da mutunci kuma na yi ƙoƙarin kare shi. Kaɗa harshen sai ya fara yi yana ɗan murmushi. In gwada ko? Kin daɗe ba ki yi ba ko? To bari ki ji, ko matan da ke cikin duniyar nan sun ƙare. Ko sha'awar mace za ta kashe ni ba zan taɓa kusantar ki ba. Na fi ƙarfin cin sauran wasu. Yana kaiwa nan ya shige toilet abinsa. Durƙushewa gurin tai tana kuka mai sosa rai. Ya Allah ka kawo min mafita, Allah ka bayyana gaskiyar lamarin nan cikin gaggawa. Ya hayyu ya ƙayyum. Sai da ta mai isar ta kana ta fita zuwa ɗakinta ta kwanta. Sa'in har baby ta yi bacci. Cikin dare Yazid ya tashi sakamakon ciwon mara da ke addabarsa. Wata irin muguwar sha'awa ce ta taso masa. Ga shi ba yadda zai yi. Nishi ya rinƙa yi a wahalce yana murƙususu a kan gado. Da ƙyar ya iya tashi ya lalubo magani ya sha, baccin wahala ya yi gaba da shi. Washegari, da ka ganta ka ga wanda ta ci kuka domin fuskarta da idanuwanta sun yi matuƙar kumbura, ga jan da suka yi. Kallo ɗaya Yazid ya mata ya ɗauke kansa, don wani irin haushinta yake ji, don ba amfanin komai take masa ba, ga shi kusan kullum azabtuwa yake da ciwon mara. Kwafa ya ja kujera ya zauna, ya yi serving kansa bai ko jira baby ta yi serving ɗinsa ba. Ni kam ya Yazid, ka maida ni gida yau gobe akwai school. Don yanzu Yazid ɗin tsoro yake bata, gaba ɗaya ya sauya. Ko kula ta bai yi ba ya ci gaba da cin abincinsa. Sai da ya gama breakfast ɗinsa ya haura sama. Ba ɗau lokaci ba ya fita riƙe da kaki ɗinsa. Ɗauko kayanki in maida ke. Ya yi maganar fuska ba walwala. Sumsum ta haura sama, ba a daɗe ba ta fito hannunta riƙe da ƙaramar jakar kayanta. Ga kuma mayafinta a hannunta. Idon Zahra'u ne ya cicciko da ƙwalla. Ayya baby, yanzu tafiya za ki yi ki bar ni? Anty Zahra, gobe akwai school kuma exam za mu fara. Amma insha Allahu duk sanda muka yi hutu zan zo. Gagara raka ta koda balkoni tai, sai ma ɗakinta da ta tafi hawaye na sauko mata. Dama bebin ne mai ɗebe mata kewa, tunda yanzu kuma ta tafi sai damuwa ta kashe ta. Cikin shiga ta alfarma ta fito daga bedroom ɗinta, ta ƙaraso falon, inda yaranta 'yan mata biyu ke zaune. Yauwa mama, kin fito? Fauzi ta yi maganar. I, don Allah mama ki ƙoƙarta yau ki je malamin nan ko za a dace. Kar ku damu, yau kam za a yi ta ta ƙare. Na muku alƙawari. A cikin satin nan samari sai kun ture su. Mama ta yi maganar cike da duniyanci. Yauwa Mamsi, don haka muke ƙara son ki. Har bakin mota suka raka ta ta shiga. Da kanta take driving ɗinta don ba ta son takura. Da hanzari baba mai gadi ya buɗe mata gate yana gaishe ta. Amma ko ta kansa ba ta bi ba ta yi ficewarta. Sheƙewa da dariya Fauzi da Farida suka yi. Wai mutum an ce ba a yin sa amma ba zai haƙura ba. Cewar Fauzi tana hararar baba mai gadi. Wallahi kuwa sis, ai kin san Abba ne ya taka mana birki amma da yanzu mun kora shi ƙauyen su wallahi. Girgiza kai yayi ya koma bakin aikinsa. Komawa ciki suka yi suna baza ɗuwawu kamar faranti. Haka dai za ku ƙare zawarawa a matsayin 'yan mata. Baba mai gadi ya faɗa a fili. Wani mama tai mai gadi ya wangale mata gate yana washe baki. Barka da zuwa Hajiya ta hannun daman Hajiya. Kirari ya rinƙa mata wanda yake sa kan mama huruwa. Kuɗi mai yawa ta bashi yana mata godiya kamar zai ari baki. Kai tsaye ta nufi babban falon gidan tana tafiyar isa. Yo ni ko na ce sai ka ce wata budurwa. Momi na zaune falo, Zubaida na gefenta ta ɗaura kanta bisa shoulder ɗin Momi. Assalamu alaikum. Hajiyar tawa ko tana nan?
A'a, barka da zuwa, aminiyar ta hannun dama. Cikin farin ciki Momi ta taso ta runguma aminiyar tata har da shewa, don haka suke, kamar yara in sun haɗu. Kai, sannu da zuwa. Momi ta faɗa suna zama kan kujera tare. A'a, 'yar albarka, ashe kina nan. Mama ta faɗa. Zubaida, i wallahi mama, yau ban je school ba, ina yini? Lafiya lau Zubaidan kirki, ya karatu? Alhamdulillah mama, ina su Fauzi? Suna nan lafiya, su ma kullum suna za su zo amma Allah bai yi ba. Haka ne kam, komai sai Allah ya nufa. Ki gaida su mama. Ni ma insha Allahu cikin satin nan zan je. To Allah ya kai mu. Tashi Zubaida ta yi ta haura sama, mama ta bi ta da kallo. Har sai da Momi ta taɓa ta kafin ta juyo. Wallahi Hajiya, ina matuƙar son Zubaida. Yarinyar akwai hankali da natsuwa, ba kalar su Farida ba. Murmushi Momi ta yi a ranta tana jin daɗin yabon ‘yarta da ake yi, kuma ita ma tana ƙara yabawa da natsuwar ‘yarta. To don wani hanzari ba gudu ba, me zai hana mu haɗa su aure da Arman, ko Allah zai sa ya bar abin da yake? Haba Hajiya, yi haƙuri mana. Ai ke ma kin san ba zai yiwu ba, domin zaren ba kalar yadin ba ne. Zubaida kamila nutsatsiya, Arman gantalallen namiji mazinaci. Kin ga, dakata malama, ba sai kin ci min fuska ba, in kin ce ba za ki bayar ba ma ya wadatar. To shi kenan, a bar maganar haka, mu shiga daga ciki. Bedroom ɗin Momi suka shiga suna taɗi kamar ba abin da ya faru. Bayan sun zauna kan rug ɗin da ke shimfiɗe ɗaki, mama ta ce, "Yau wato ni dai magana ce ta kawo ni akan yaran nan Fauzi da Farida." To mai ya faru? Kun san jajibo miki abin kunya ne? Don waɗannan gumuzayen 'ya'yan naki zai yi wuya a ce ba sabon maza ba ne. Iyaka shaƙa mama ta shaƙa. Ji take kamar ta watsa wa Momi acid a fuska. Ki dai gama min cin fuskar, in kin gama sai in faɗi abin da zan faɗa. Yau Allah ya baki haƙuri Hajiya. To na ga dai gaskiya na faɗa. Ina jin ki. Mama ta faɗa cikin takaici. A ai na gama kuma, kawai ƙara samun maganar su Farida. Mama ta kai minti 5 zuciyarta na ƙuna. Da kamar ba za ta faɗa ba sai kuma ta ci gaba. Don ta san ba ta da aminiyar da ta wuce ta. To dai ga su nan kullum sai sun sa ni gaba. Kwashe duk abin da ke faruwa tsakaninta da yaranta ta yi ta faɗa wa aminiyar tata. Wannan shi ne matsalar taki. Wannan ai ba komai kawai. Kawai don yaranki ba su da samari shi ne za ki tada ma kanki hankali. Kawai ki ban nan da an jima wallahi sai kin gaji da jin dirin motoci a cikin gidanku. Wani uban shewa suka yi suka tafa. Wallahi duk wanda ya rasa ki ƙawata ba ƙaramin asara yayi ba. Yo ni Allah na tuba, ba don daɗin Zubaida bai son kula-kulan samari ba. Ai wallahi da sai Zubaida sai ta tara samari a cikin kwandon shara tsabar yawa. A hakan ma ya aka ƙare, kullum suna cikin aike. To yanzu ya za a yi aminiyar? Mama ta tambaye ta. Ba ni minti 5 zan kira Alhaji in ce zan je duba ki baki da lafiya, mu tafi gidan mutumin. Ehe, wallahi mutuniyar baki da dama. Cikin minti 20 Momi ta gama shirin ta cikin shiga ta manyan masu kuɗi. Suka shiga motar mama suka tafi gidan malami. Bayan ta ce wa Zubaida za su je duba ƙawarsu. Tafiyar su ya sa Zubaida daɗi ta ji, saboda a matse take. Don haka ta kira Arman ya rage mata zafi. Tun daga falo ta rungume shi jikinta tsirara suka fara abinsu. Sun kai awa a ɗakin Zubaida, daga bisani suka fito, jikinta daga fan sai bra. Sallama suka yi a falo ya fita, ita kuma ta koma ciki. To malam, ka ji dai abin da yake tafe da mu. Momi ta ƙarashe tana kallon mama. Ita ta ja koma meye ne ai. Cewar malamin yana kallon su duka. Kin je can gurin wasu suna baki abu kina amfani da shi. To bari ki ji. Wani abu in ma baki sani ba, magungunan da kike karɓowa a gurin wasu malaman kina amfani da shi akan Zahra'u don kar ta samu mijin aure. To ba kya aikin daidai ne yake komawa kan 'ya'yanki. Maimakon ita Zahra'u ta rasa miji sai 'ya'yanki su rasa. Zaro ido mama tai tana rarraba su. Ci gaba da magana malamin yayi. Kuma idan an baki dokoki ba kya bi. Mutum zai buƙaci ya keɓe da ke ba kya yadda. Idan an ce ka bar sallolinki na 'yan wasu kwanaki ba kya dainawa. To kin ga kuwa ta ya aikinki zai ci? To kin ga ashe laifinki ne tunda ba za ki bi ƙa'ida ba, cewar Momi. Amin afuwa malam, insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma na yarda da kai, yanzu kai ne malamina. Ba gun wanda zan ƙara zuwa, kuma zan bi duk wani umarni da aka bani. Washe baki yana ɗan matsowa inda mama take. A ki kwantar da hankalinki, samari kam sai yaranki sun gaji da ganinsu, kuma 'ya'yan manya masu kuɗin gaske.
Ita ma maman washe baki ta yi don mayyar kuɗin ce ko ma ba ta ƙaunar talaka. To Hajiya, ɗan ba mu guri mana. Malamin ya faɗa yana kallon Momi. Ɗan murmushi ta yi ta tashi don ta san malamin baya aiki haka nan sai ya ɗan rage zafi. Don zai iya maka aiki kyauta ma in zai samu abin da yake so. Sun fi awa ɗaya cikin munafikin ɗakinsa shi da mama. Sannan ta fito tana yamutsa fuska, hannunta riƙe da wani ƙaramin kwalba guda biyu. Tasowa Momi ta yi ta ƙaraso inda take tana ɗan dariya ƙasa-ƙasa. To ya dai mutuniyar? Ke dai bari. Wallahi tun da nake zuwa gurin malamai ni ba wanda ya taɓa laluma ni sai wannan ɗan iskan. Da sauri mama ta rufe mata baki tana waiwaye. Ke ki rufa mana asiri. Kuma su waɗancan da ba sa lalumar taki kina samun biyan buƙata ne? Taɓa baki mama tai tana nufar mota. Kwashe duk yanda suka yi da malamin mama ta faɗa wa Momi. Dariya Momi ta tuntsire da shi. Kai wallahi ke dai sai ka ce wata budurwa. Auren ki biyu fa, to meye a ciki? Allah na tuba, tun kina budurwa ma ai samari sun sha latsa maki nono, bare kuma yanzu. Wata uwar harara mama ta zabga mata. To ke fa da aka kama ku da Ashira a ɗakin zauren gidansu kuna iskanci fa. Ƙwara ni duk abuna a shashafe ne. Momi ta ja wani dogon tsaki. Ba wanda ya ƙara magana cikinsu har suka isa gida. Mama bata ko shiga gidan ba ta sauke Momi a waje ita ma ta yi gidanta. Murna a gurin su Fauzi kan ba a magana, har da 'yan rawarsu. Bayani mama ta yi musu sosai akan yadda za su yi amfani da shi, gudun kar a samu kuskure irin na baya. Yau ta kama Juma'a, Yazid 12 yake dawowa daga ofis, don haka ya ce wa Zahra ta shirya ya kai ta gurin Mami sai ta biya gidansu daga nan. Murna sosai ta yi na zuwa gurin Mami. Sauri-sauri ta shirya ta tarar da shi falo yana zaune, cikin wani bugaggen farin shadda ta yi masa kyau. Idonsa cikin farin gilas. Kallo ɗaya ya mata ya tashi ya tafi ta bi bayansa. Zaman kurame suka yi cikin motar don ba mai cewa ɗan uwansa komai. Fitowa ta yi a natse tana takunta mai ɗaukar hankali ta shige ciki. Juyar da kan motar ya yi nufi masallacin Juma'a da ke ɗan nesa da anguwar. Mami tana zaune falo ta sha wanka ta ci kwalliya kamar mai shirin zuwa gasa. Da sallamar ta ta shigo fuskar ta ɗauke da murmushi. Cikin farin ciki Mami ta taso ta runguma Zahra tana jin wani irin farin ciki. Lale lale Zahra'u na, yau ke ce? Zaunar da ita tai ita ma ta zauna tana kare mata kallo. Jikinta ne ya ɗan yi sanyi ganin yadda Zaharan ta rame duk ta sauya kamar ba ita ba. Ina yini Mami? Maganar Zahra ne ya katse ta. Ta saki wani irin murmushi mai ɗaci. Ita dai Zahra kanta na ƙasa bata san halin da Mami ke ciki ba. Lafiya lau Zahra na, ya zaman naku? Murmushi ita ma ta ƙirƙiro, lafiya lau Mami. Ina fatan dai ba wata matsala ko Zahra? Kar ki ɓoye min in akwai wani abun da ba kya jin daɗinsa ki faɗa min. Kin gani a matsayin uwa nake a gurinki. Ƙasa ta yi da kanta kamar ta faɗi gaskiya sai kuma ta ce ba komai fa Mami, muna zama lafiya. To ya yi kyau, haka nake son ji. Ƙwala mai aiki kira Mami ta yi ta zo da sauri ta gaida Zahra. Cika gaban Zahra aka yi da abubuwa kala-kala. Suna ɗan hira da Mami tana cin snacks. Bayan an yi sallar Juma'a suna zaune falo ita da Mami. Yazid ya sallama ya shigo. Zama ya kan kujera ya gaida Mami ta ansa da fara'a. Zahra kan ko inda yake bata kalla ba. Idon tana kan TV. Hira suka shiga yi da Mami. A nan bacci ya yi awon gaba da Zahra. Sai da aka yi sallar isha'i suka bar gidan Mami bayan ta shika ta da abubuwa kala-kala masu amfani. Bayan sun koma gida kowa ɗakin sai ya wuce. Wanka Yazid ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya ɗau wayar sai ya kiran lambar Zubaida. Tana cikin mota da Dr. Faruk bakinsu yana manne guri ɗaya. Sai tsotse-tsotse suke yi kamar za su cinye junansu. Hannun Faruk ɗaya yana cikin rigarta yana mammatsa mata na shanunta, ɗayan yana kan ass ɗinta yana shafawa. Gaba ɗaya sun tafi barin ma Zubaida da daɗi yake zuwar mata ta ko'ina. Sai ƙara damƙe hannunsa da ke cikin rigarta take yi tana tura masa abin. Fidda su duka yi daga cikin rigar ya sa ɗaya cikin bakinsa yana tsotsa cikin wani irin salo. Sosai ta fara miƙewa tana ƙoƙarin kamo joystick ɗin Faruk. Wayar ta ya fara ringing. Har wayar ta katse ba wanda ya kula. Sai da kira na biyu ya shigo Zubaida ta yi ƙoƙarin ɗagawa idonta da ƙyar ta kalla. Da sauri ta ƙwace nononta daga bakin shi ta ɗan ja baya ta ɗaga kiran. To kawai ta ce ta kashe wayar. Faruk ya jinjina kansa jikin seat idonsa a lumshe. Sai numfashi yake fiddawa. Dakta, Momi ta ce yanzun nan in koma gida. Buɗe idonsa yayi yana kallon ta cikin wani irin yanayi. Haba baby, kin ƙi bari mu je hotel wai dare ya yi.
Yanzu kuma ki ce za ki tafi bayan kuma kaɗan na yi. Please ki bari in ɗan samu natsuwa man. Ya ƙarashe maganar yana ɗan shafa bakinta. Lumshe ido ita ma ta yi, zancen gaskiya ba ta ƙoshi ba. Amma dole ta haƙura don kar Yazid ya iske ta a gurin. Ɗauke hannun shi ta yi ta mayar da bas ɗinta cikin riga. Ka yi haƙuri my doctor, Mommy ne ke kira na. Amma na yi maka alƙawari gobe sai ka yi harka ka gaji. Baby, ai ba na gajiya da ke. Amma Allah ya kai mu goben. Ɗaura kansa ya kan ƙirjinta ya kissing ɗinsu yadda yake so. Baby, ki kular min da twins ɗina. Fita ta yi daga motar tana ɗaga mishi hannu, shi ma haka. Sai da ta sha kwanar layin su kana Faruk ya tada motar shi ya bar wurin. Daidai ya fito daga layin zai sha kwana motar Yazid kuma ta miƙo za ta shiga layin su Zubaida. Ƙura ma motar Yazid ido ya yi, haka ma Faruk da tun da ya hango motar ya kasa ɗauke idonsa. Ba wanda ya kalli ɗan uwansa saboda kowanne gilas ɗinsa tinted ne, amma duk da haka kowannensu akwai abin da zuciyarsa ke saƙa masa. Taɓa baki Yazid ya yi, hala mai irin motar ne ya faɗa a zuciya. Har cikin gidan ya shiga suka gaisa da Momi cikin sakin fuska. Ta amsa sannan ta ba su wuri. Yau hirar ya sha bamban da na kullum. Domin Yazid soyayya yake nuna mata ƙarara. Zubaida kamar ta haɗiyi rediyo don tsabar daɗi. Amma a zahiri sai dai ta ɓoye fuskarta cikin hijabi. Bai bar gidan ba sai ƙarfe 10 na dare. Da kallon maita Zubaida ta bi shi don rana ɗaya take jira kawai. A daddafe ya isa gida sakamakon ciwon da mararsa ke masa. Yana shiga ɗakin ta yi rubda ciki. Kan gado yana mai da numfashi. Wani garababben turare da Zubaida ta sako ne duk ya ɗaga mai hankali. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke sa. Washegari, da wuri Zubaida ta shirya cikin riga da zani na atamfa. Ta saka zumbulelen hijab ta ce wa Momi za ta je gidan su Fauzi. Faruk na zaune cikin mota yana waya da Yazid. Kai man, ga fa mutuniyar tawa tana zuwa, sai an jima. Kits ya katse wayar. Ƙura mata manyan idon shi bayan ta shigo motar. Ita ma haka. Baby, wallahi jiya da ƙyar na yi barci, ya faɗa yana shafa fuskarta. Lumshe ido ta yi ta buɗe a hankali ta sauke kan kyakkyawar fuskarsa. Ni ma haka my doctor, duk buƙatarka ta cika ni. Ji nake kamar gari ba zai waye ba. Murmushin jin daɗi ya yi ya tada motar suka bar layin.
Faruk da kansa ya cire mata hijab ɗin jikinta ya ajiye a kan sofan da ke kallon gadon, yana bin dukkan jikinta da kallo. Baby, kin ƙara ƙiba fa, daga jiya zuwa yau. Cikin ɗan shaƙewar murya yake maganar. Murmushi kawai Zubaida ta yi don ta san ruɗewa kawai Faruk ya yi. Zama ta yi kan cinyarsa ta saƙalo hannunta ɗaya ta kafaɗarsa, ɗayan kuma na kan ƙirjinsa. Ta fara ƙoƙarin kaiwa bakinta kan nasa. Faruk da kamar jira yake ya yi saurin cafkewa, suka fara kissing ɗin junansu, kamar za su gwaguye kansu. A hankali ya buɗe zip ɗin da ke gaban rigar tata, na shanunta suka bayyana, kasancewar ba ta sa bra ba. Ƙara ruɗewa Faruk ya yi ya ɗauko su yana musu wani irin tsotsa. Sun kai minti 40 suna wasanni da junansu. Cire kayan jikinsa ya yi, ita ma ya ƙarasa cire mata nata. Ƙara ruɗewa Zubi ta yi, yayin da ta hango bananar Faruk tana riƙo ta. Fisgo shi ta yi tare da ƙara ƙanƙame shi kamar za su zama abu ɗaya. Kukan daɗi Zubaida ta fara, shi kuma Faruk banda sambatu ba abin da yake yi, yayin da ya afka mata. Bayan sun gama bidirinsu suka yi wanka suka dawo kan sofa. Faruk ya ɗaura ta kan cinya yana kallon ta. Baby, daɗinki ya yi yawa wallahi. Kullum sabuwa kike zama wallahi, meye sirrin ne? Farar Zubaida ta yi da ido game da ɗaura hannunta kan ƙirjinsa. My doctor, ai kai ne sirrina. Murmushin jin daɗi ya yi ya kamo hannunta ɗaya ya yi kissing ɗin shi. Ƙarfe 2 daidai ya yi fakin ƙofar gidan Mama ya ajiye Zubaida, shi kuma ya wuce bayan ya gama cika ta da kuɗi. Suna zaune falo kowacce tana waya da heronta. Ga Mama gefe ta yi ɗaya kan ɗaya hankali kwance, don yanzu matsala ta kau. Da sallama ta shiga falon, Mama ta amsa tana mata sannu da zuwa. Duk katse kiran suka yi suka yi gurin Zubaida cikin murna. Ustaziya Zubaida, dama ana kallon ki. Harara Zubaida ta watsa musu duka. Ke har kina da bakin magana, ai gara Farida ma tana ɗan zuwa gidanmu, amma ke fa? Ɗan sosa kai Fauzi ta yi. To dai na ji, kar a mun tonon silili. Zama suka yi suka ɓarke da hira bayan sun gama gaisawa. Ya Amran baya nan ne? Zubaida ta yi tambayar. Yana nan, baya jin daɗi ne, yana part ɗinsa.
Cewar Farida, Allah ya sawwaƙe. Ai da kin shiga kin duba shi ma, cewar Mama tana kallon Zubaida. To Mama. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.